السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da haɗuwa a wannan karo na farko inda za mu gabatar da takaitattun bayanai masu mahimmanci game da abin da ya shafi goman farko na watan Zulhijja. Yan uwa masu albarka, goman farko na watan Zulhijja wasu kwanaki ne masu daraja da falala da ya kamata musulmi ya san me Allah ya kunsa ya tanada waɗannan kwanaki, kuma ya ribace su, sannan ya biyo baya da ayyuka na shari'a da shari'a ta tattala don gabatar da su a waɗannan kwanaki masu albarka. Yan uwa, mu sani Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki goman farko na watan Zulhijja don ya nuna maka kimansu da darajansu da falalansu. Allah ta'ala ya ce: wal fajiri wa layalin ashir, na rantse da alfijiri kuma na rantse da kwanaki 10. Malaman tafsiri tun daga sahabiya Abdullahi bin Abbasin sun fassara cewa kwanaki 10 da ake nufi ana nufin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Haka al'imam Ibn Kathir ya hakaito, Allah jikansa da rahma. Yan uwa, malaman tafsiri na cewa duk lokacin da Ubangiji Allah ya rantsuwa da abu, so yake nuna maka kimansa, ya nuna maka falalansa, ya nuna maka darajansa. Haka Ubangiji Allah ya rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja da ya nuna mu dage mu ribaci alherin da Allah mahalicci ya kinsa a waɗannan kwanaki masu falala. Sannan waɗannan kwanaki 10, 'yan uwa masu albarka, suna kunshe da waɗansu kwanaki, suna kunshe da waɗansu kwanaki a cikin goman. Akwai kwanaki masu daraja na keɓe bayan ainihin darajojinsu na baki ɗaya, kamar ranar 8 ga wata, yawmin tarwiya, rana ce mai falala da mai aikin haji yake ɗaukan haramansa na aikin haji, yake kuma gabatar da wasu ayyuka na musamman da a tattala a wannan rana. Akwai rana na 9 ga wata, ranar Arafa, rana ne da shi ma mai daraja da falala da Ubangiji Allah yana wa mala'ikunsa fariya da ayyukan da bayi ke aikatawa, musamman a alfarfajiya na ranar Arafa ga wanda ya samu zuwa aikin hajji. A waɗannan kwanaki, 'yan uwa masu falala da albarka, akwai ranar sallah, wato ranar 10 ga wata, yawmun nahar, ranar da Allah ya ambace shi da yawmul hajjil akbar, rana ne mai daraja mai falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna a'zamal ayyam inda Allah tabaraka wa ta'ala yawman nahar thumma yawmul qar. Cewa mafi falala, mafi daraja da girman kwanaki a wurin Allah kakab shine ranar 10 ga wata, wato ranar babban sallah. A tarihin saukan Alkur'ani, a ranar 10 ga wata ne Ubangiji Allah ya tabbatar da kammala wannan addini namu na musulunci, ya cika mana shi cikakke ta yadda musulunci baya da tawaya ko na ƙasa. Musulunci ya cika ya batsan da ba abin da ya kamata a ce an ƙara ko kuma wani abu da za a ce an cire. Ubangiji Allah ya ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na kammala muku addini na kuma na cika muku shi, sannan musulunci kadai na yadda da shi ya zamo addini gare ku. Yan uwa, waɗannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja suna ɗaya daga cikin kwanaki 10, kwanaki 10 daga cikin goma goman kwanaki guda uku. Akwai goman farko na watan Muharram, kwanaki ne masu daraja da falala a shari'a. Akwai goman ƙarshe na watan Ramadan, kwanaki ne masu falala masu daraja a shari'a, da kuma goman farko na watan Zulhijja wanda muke magana a kansu, su ma kwanaki ne masu daraja masu falala.
Wato waɗannan kwanaki 10 Allah ya ba su daraja, ya ba su falala cikin rintsin kwanaki goma goma har kashi uku da dalilai na shari'a suka tabbatar da falalansu. ‘Yan uwa masu albarka, kwanaki 10 nan na watan Zulhijja na ɗaya daga sun faɗo a cikin watanni huɗu daga cikin watannin musulunci da Allah ya keɓe su da falala da daraja ta musamman, kuma Allah ya ƙarfafa haramcin zubar da jini a cikinsu. Muna da watanni 12 a musulunci, wanda tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai ya tsara duniya ta gudana bisa watanni guda 12. Allah ce: inna iddata shuhura inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ce lallai adadin watanni a wurin Allah tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa watanni ne guda 14, 12, daga cikinsa akwai watanni huɗu masu albarka. Watannin kamar da dukkan wani musulmi ya iya ya san su, in ma bai san su ba ƙalubale ne ya sani, akwai watan Muharram, akwai watan Safar, akwai Rabi'un al-Awwal, akwai Rabi'un Thani, akwai Jumadal Ula, akwai Jumadal Thaniya, akwai Rajab, akwai Sha'ban, akwai Ramadan, akwai Shawwal, sannan Dhulqa'ada da Dhulhijja. Cikin waɗannan watanni guda 12, yan uwa, akwai watanni huɗu masu daraja da falala da suke su ne ashhurul hurum. Akwai watan Dhulqa'ada, akwai watan Dhulhijja, akwai watan Muharram, sannan kuma wata na Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu masu daraja da falala da Allah ya nuna darajansu da falalansu na keɓe ta yadda ya keɓe su da ambato daga cikin sauran watanni. To a cikinsu waɗannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja suka faɗo, wanda kwanaki ne da in ka aikata aikin alkhairi Allah na ninninka ayyukan alkhairin fiye da watan da ba haka ba. Ko don haka sai zama waɗannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, bayan kasancewar suna da falala, sun faɗo cikin ashhurul hurum, suna da kuma falala na keɓe cewa su ne ashhurul Zulhijja, wanda Annabi sallallahu ya ambaci falalansu da za mu ambata insha Allah. To gaba na biyu na bayani game da waɗannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, fada'il, ambatan abubuwan da suka falala da darajojinsu kai tsaye. Bayan abin da muka ambata a baya, za su ɗauki ma'anan falala kuma za su ɗauki ma'anan wasu siffofi ne na keɓe da Ubangiji Allah ya bambanta waɗannan kwanaki na 10 farkon watan Zulhijja daga sauran watannin duniya. Farko dai ka sani, Ubangiji Allah mahalicci ya fifita wani sashi na halittunsa bisa wani sashi. Allah bai sanya halittu gare shi halittunsa su zamo darajansu da kimansu da falalansu ɗaya ba. A mutane wasu sun fi wasu, wasu ba su kai wasu ba. Yanda ka fi wani, kai ma wani ya fi ka. Haka nan a cikin wurare, wani wurin ya fi wani wuri daraja da falala, wani wurin darajansa da falalansa bai kai na wani wuri ba. Haka nan a cikin lokuta da zamuna, wani lokacin falalansa ya fi na wani lokacin daraja, sannan wani lokacin abin da yake da shi na albarka da kima a wurin Allah da wurin bayan Allah ya fi na wani lokacin. To ‘yan uwa masu albarka, daga cikin lokuta masu falala da albarka su ne kwana, daga cikinsu akwai kwanaki 10 farko na watan Zulhijja da ya tabbata cikin hadisi na al-Imam al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, cewa babu waɗansu kwanaki da ayyuka da ƙwarai suka zamo sun fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja. Sahabbai suka ce: walal jihadu fi sabilillah, ya ma'aikin Allah, ko da yin jihadi ne don ɗaukaka addinin Allah bai fi ayyukan alkhairi a watan 10 farko na watan Zulhijja ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: walal jihadu fi sabilillah, Ko da jihadin mutum zai fito ya ba da rayuwarsa, ya ba abin da zai bayar, bai kai wanda zai jajirce ya ayyukan alkhairi a goman farko na watan Dhulhijja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya togaciya exception, ya ce illa rajulun kharaja min nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Face mutumin da zai fita ya ba da rayuwarsa, ya fita da dukkanin abin da ya mallaka na dukiyarsa, ya sadaukar da rayuwarsa don ɗaukaka addinin Allah, to a nan ne fa zai samu daraja irin daraja na wanda ya jajirce ya ayyukan alkhairi a watan da yake wata a kwanaki 10, irin ayyukan da ake yi a kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja. To shi ne zai samu daraja irin wannan in ma fi ɗin ne ya iya finsa. Wa 'yan uwa, wannan hadisi kadai ya isa ya nuna maka falala da albarkan da Ubangiji Allah ya kinsa ga waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja da ya kamata mu dage mu jajirce da ayyukan alkhairi daidai da yanda muke a goman ƙarshe na watan Ramadan. Haka duk yanda za ka shirya kanka, ka saman ma kanka da lokaci daga rashin lokaci, ka tsara lamuranka, ka jajirce wurin aikin alkhairi da nau'uka mabambanta don neman kusanci zuwa ga Allah, abu ne da ake bukatansa waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja. ‘Yan uwa, waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja, ma'anan hadisin da muka ambata a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wasu kwanaki da ayyukan alkhairi ya fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala fiye da waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja. Yana nuna cewa ayyukanmu na farilla kakab waɗanda muke yin su a cikin watan waɗannan kwanaki na 10 na Dhulhijja sun fi daraja da falala, ana ninninka ladansu da darajinsu a wurin Allah fiye da waɗanda aka yi ba a wannan ba. Hakanan ayyukanmu na nafilfili da muke na daga abin da ba wajibin da Allah ya ɗora mana ba, shi ma Ubangiji Allah na ninninka ladansa da darajansa da falalansa fiye da ayyukan alkhairi irin waɗannan da za a yi a watannin da ba su ba. Bisa haka kenan yan uwa, ya zamo mu dage mu jajirce wurin yin ayyukan alkhairi da dukkanin nau'ukansu mabambanta waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja. Aikin alheri na farko da ke kan bawa musulmi shine ya sauke nauyi na aikin farilla da Ubangiji Allah ya ɗora masa. Sallolinka na farilla ka kiyaye, in akwai zakka a kanka da baka fitar ba ta waje bagare ka fitar. Ga wanda yake da daman zuwa aikin hajji, je aikin hajji, gabatar da ayyukansa na aikinsa na hajji a waɗannan kwanaki na ashiru Dhulhijja. Sannan ayyuka na nafilfilin salloli, sadakoki na nafilfili, kiyamul sallan dare ko kuma salloli na nafilfili da rana, sadaka da kyaututtuka, taimakon al'umma da dukkan dai nau'uka na alkhairi, ana buƙatar mu jajircewa waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja. Sannan daga cikin abin da zai nuna maka falala na waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja, akwai cewa dubi zuwa ga yini ba dare ba, 10 farko na wannan wata na Dhulhijja sun fi falala da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da bayan Allah fiye ma da 10 ƙarshe na Ramadan. Ta hanyar dubi zuwa ga darare ba yini ba ne, dararen Ramadan sun fi dukkanin wasu dararen da ba su ba a duniya. Alal akalla a ciki akwai Lailatul Qadr da Allah ta'ala ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hadda cewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, da faɗin Allah ta'ala inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, dare ne mai albarka. To dubi zuwa ga yini, lallai yini na 10 farko na Dhulhijja sun fi yini har na 10 ƙarshe na Ramadan. Amma dubi zuwa ga dare ba yini ba, lallai darare na 10 ƙarshe na Ramadan sun fi sauran dararen duniya har dararen farko na watan Dhulhijja. A bisa haka yan uwa, yadda na faɗi a baya, yadda muke jajircewa da ayyukan alkhairi a 10 ƙarshe na watan Dhulhijja, haka ake so mu dinga jajircewa da ayyukan alkhairi a yinika na 10 farko na watan Dhulhijja. Ya tabbata athar daga ta ɗaya daga cikin tabi'ai, Abu Uthman, Yake cewa rahimahullahu ta'ala cewa magabata suna girmama kwanaki guda goma goma uku, kamar yadda na ambata, goman farko na watan Zulhijja da goman farko na watan Almuharram da goman ƙarshe na watan Lalala Maha Ramadan, ta yadda suna dagewa da ayyukan alkhairi ciki, su jajirce, sannan suna kwaɗayin su ga sun yi abin da yake ɗa'a zuwa ga Allah mahalicci. Da haka yan uwa, yadda goman ƙarshe, maimaita karo na uku, muke dagewa da jajircewa wurin ayyukan alkhairi, haka a yini na waɗannan kwanaki goman farko na Ramadan ake so mu jajirce da ayyukan alkhairi mabambanta. Sannan yan uwa, waɗannan kwanaki goman farko na Ramadan suna kwanaki goman farko, afwan, na watan Zulhijja suna ɗauke da wasu ayyukan alkhairi da suke nuna alamun da suke nuna ƙarƙashin musulunci, kamar zuwa aikin hajji. Wanda aka gabatar da shi ne daga 9 ga wata yau tarwiya, 10 ga wata ranar Arafa, 11 ga 9 ga wata ranar Arafa, da kuma ranar 10 ga wata ranar sallah, ranar da ake ayyukan hajji kala abubuwa uku. Rana ne da an kwana a can Muzdalifa, bayan an wuna Arafa, sannan za a je a yi jifan jamra. Bayan an jifi jamra za a zo a yanka, bayan an yanka za a yi aski, bayan aski ko sai za a garzaya a koma garin Makka don yin tawafil ifada, wanda shine tawafi na rukuni cikin rukunan aikin hajji. To duka waɗannan abubuwa na ayyukan alkhairi da suke nuna alama na ƙarƙashin musulunci cikin al'umma ko a mutum a keɓe sukan faɗo ne cikin waɗannan kwanaki na ainihin goman farko na watan Dhulhijja. Sannan akwai ai ibada ta layya, da ita ma ana gabatar da ita ne ranar farko na layya, ranar 10 ga wata, rana na ƙarshe daga cikin waɗannan kwanaki na ashiru Dhulhijja, wanda yin layya a ranar sallah a farkon lokaci ya fi falala ga wanda zai jinkirta sai 11 ko 12 ko 13 ga wata. Yan uwa masu albarka, ga wasu ayyukan alkhairi na keɓe da ake so musulmi ya jajirce da aikata su a cikin watan Dhulhijja. Su ne wadha'if ashir Dhulhijja, ayyuka na ashir Dhulhijja. Waɗansu daga cikin waɗannan ayyukan ba ana cewa sai watan ba, amma yinsa a wannan watan kima da falalan ko kuma ambatansa ya zo a keɓe, bai zamo ya zo ambato na cikin rububi ba. Na farko dai, uwa uba, kamar yadda bayani ya gabata, yin aikin haji a wannan kwanakin ga wanda ya samu damar aikin haji ya yi. In a shekarar nan da muke bayani ya kuce maka, to ka yi fatan baɗa a zamo cikin masu yi da ka zamo cikin waɗanda za su yi. Wanda aikin haji farilla ne cikin farillan da Allah ya ɗora wa bayi, kai ma yana da matsayin rukuni daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce buniyal islam ala khams, daga ciki ya ambaci aikin haji, kamar yadda Annabi sallallahu yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk wanda ya aikin haji kubutacce, lafiyayyen aikin haji, babu wani abu na shirka, babu wani abu na biɗa, babu wani abu na fasikanci da saba ma abin da shari'a ta tanada, Nabi alaihi salatu wasallam ce laysa lahu jaza'un illa aljanna, baya da wani sakamako a wurin Allah face Allah ya shigar da shi gidan aljanna. Ya Allah, ka shigar da mu gidan aljanna da falalanka ba don iyawanmu ba. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya aikin hajji, a aikin hajjinsa bai wani abu na batsa ko wani abu da ya biyo bayan haka ba, bai wani abu na fasikanci ba, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce raja'a ka yawma waladatu ummu, zai dawo Allah ya kankare masa dukkanin zunubansa tamkar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kenan yan uwa masu albarka, mu dage mu ribaci dama mu yi aikin haji ga dukkan wanda dama ta samu gare shi. Kamar yadda yan uwa ga masu hankali da hangen nesa da masu bin abu hankali ba sa gaggawa, za su ga aikin hajjin ba tashi yake ba, ba wani tashi ko tsada da yake yi, yana nan a arha arhansa, saboda dalilai guda biyu.
Dalili na farko, mai gida, ka sani duk tsadan abu in kana da dama arha ne gare ka. Sannan duk arhan abu in ya zamo baka da dama kai ɗin tsada ne gare ka. Haka karkar damuwar ya yi tsada ya kai miliyan nawa, miliyan 10, ya ma kai miliyan 100 ko miliyan 1000 ga wanda Allah ya hore musu za su tafi aikin hajji. Sannan inda aikin hajjin zai sauko ya zamo naira 500, to a lokacin da ake ba da naira 500, naira dubu kaza, naira 100,000 ko haka aje aikin hajji, mutane nawa cikinmu suka iya zuwa aikin hajji? In aikin hajji zai dawo naira 500, wani bai da alfarman da zai biya naira, zai ba da naira 500 ɗin ya tafi. Na'am. Sannan in zai kai naira miliyan 1000, shine biliyan 1 kenan, insha Allah akwai waɗanda Allah ya hore musu, ya huwace musu kuma za su tafi. Haka kada mutum ya ce aikin hajji ya yi tsada. Na'am, kai fatan Allah ya hore maka, was'alullaha min fadli, ka roki Allah ya baka falalansa. Abu na biyu kuma, al'umman da suka samu kansa a ƙasashen da darajar tattalin arzikinsa yana sauka, kuɗinsa yana sauka, to su ne za ka ga kuɗin yayi yawa, amma kuɗin yana nan a yanda yake. Sannan kuma waɗanda a rayuwarsu suna ta'amali ne da asalin dukiya ba kuɗi ba, ba sa ganin tsadan abu. Ka je ka tambayi Fulani na daji da kiwo suke, babban dukiya a wurinsu shine shanu. Shanun da wani ya siyar ya haɗa naira 100,000 ya je aikin haji shekarun baya, adadin wannan shanun in ka siyar da su a yanzu za su haɗa maka naira miliyan 10 da za ka je aikin haji. Naka ba wani abu ne ya canza daga inda yake ba. Na san dattijo ba Fulatanin da ya ce ya je aikin haji ya sai da shanun da suke 4 zuwa 5 a shekarun baya ya je aikin haji. To a zamanin nan da muke ciki, inda za ka samu turka-turkan shanunka, bijimin shanu guda 4 zuwa 5, in ka sayar za ka haɗa naira miliyan 10 har ma da ƙari da za ka je aikin haji da guziri da za ka bar wa iyalanka da za ka dawo ka ci gaba da amfani da shi. To don haka na daga cikin ayyukan alkhairi da ake gabatar da su a waɗannan kwanaki na ashiru Dhulhijja akwai zuwa aikin hajji. Da haka duk wanda yake da dama ya tafi. Kuma aikin hajji da sauran ibadun da za ka yi amfani da dukiyanka, da mo ka fitar da dukiyanka kai, Allah zai ƙara maka dukiyan ne, ba raguwa za su yi ba. Ka nuna min alhaji guda ɗaya da zai ce ai tun da ya je aikin haji ya dawo ya tsiyace yawa ne jarinsu ya kane. Ba a samun haka, sai dai a wani abin da ba haka ba. Da alhaji ya ɗibi kuɗin daga jarinsa ya je aikin hajjin ya dawo, in ya dawo kuma sai ka buɗe, sai da ɗaukaka, sai haɓaka. Wata rana sai ka ji zai koma, wata rana sai ka ji zai kai wani nashi. Saboda albarkan da ke cikin ka fitar da dukiyanka ka yi aikin alkhairi zuwa aikin haji ko wani haka. Yan uwa masu albarka, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku lizumci aikin haji da umara domin suna kore talauci kuma suna kore zunubi. Allah zai dinga wanke maka zunubanka mutukan kana ƙoƙarin aikin haji ko umara. Allah zai rufa maka asiri. In baka fi kowa rufin asiri ba, to Allah ba zai barka matsiyaci abin da zaka ci ka sha wahala tana maka rayuwa, rayuwa na maka wahala mutukan zaka lizumci aikin haji da umara. Don haka aikin haji da umara na daga cikin ayyuka na alkhairi da ake gabatar da su a cikin waɗannan kwanaki. Kuma a nan za mu tsaya.